اصبر فإنك يا أسير شمس تدور لها الزهور، متقدم رغم القيود ورائد رغم الصخور. اصبر فإنك يا أسير شمس تدور لها الزهور، متقدم رغم القيود ورائد رغم الصخور. أنت الأبي وأنت في زمن العمالة كالسعير، أنت الهمام تقود في سجن الخيانات الصقور. أنت الأبي وأنت في زمن العمالة كالسعير، أنت الهمام تقود في سجن الخيانات الصقور. أدري بأنك متعب لكنك الليث الهصور، أدري بأنك منهك لكن
Kamar yadda muka saba, malam zai fara da yi mana tambihi mai taken hali na gari jari, inda a yau malam zai tunatar da mu kyakkyawan hali na 29, wato so wa ɗan uwanka abin da kake yi wa kanka fata na alkhairi.
Da sunan Allah mai rahma mai jin kai, salati da ɗaukaka da aminci marasa iyaka su tabbata bisa shugabanmu Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da iyalansa da sahabbansa baki ɗaya. Hadisi ya tabbata daga Anas dan Malik wanda Imam Bukhari da Muslim suka rawaito. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Yace imanin ɗayanku baya cika har sai ya so ma ɗan uwansa irin abin da yake so ma kansa. A wata riwaya ta alkhairi. Wannan hadisi ƙalubale ne ga dukkanmu gaba ɗaya cewa imaninmu fa ba zai cika ba har sai mun yi fata irin abin da muke so ya same mu na alheri, na lafiya da zaman lafiya da ci gaba da ilimi da ɗaukaka da alkhairi. Sai mun yi fata dukkan kowa Allah ya sama masa ko ya bashi irin wannan alkhairin. Idan ku har mutum yana wa kansa fatan alheri shi kadai, baya fatan irin wannan alherin ya samu ga 'yan uwansa musulmi, to lalle yana da tauyayyen imani. Allah ya ba mu ikon yi wa 'yan uwanmu kyakkyawan fata da kyakkyawan zato da kuma zamantakewa ta alkhairi.
Amin ya Allah. Malam, za mu fara wannan shiri da tambayar da ke cewa assalamu alaikum. Menene hukuncin wanda yake sallah yana tunanin kabari da lahira?
To abin da ake so ga mai sallah ya tara hankalinsa, ya nutsu, ya kuma ɗauke tunaninsa kaf daga duniya, ya zama tunanin nasa ya dawo cikin sallah ɗin, har ya zama tunanin sallar da nutsuwa da halarto ma'anonin abin da yake faɗa a cikin sallar su ne a ransa. Shi sa Allah ta'ala ce qad aflaha al-mu'minun allazina hum fi salatihim khashi'una. Allah ce lallai mu'minai sun rabauta, su ne waɗanda suke da khushu'i a cikin sallarsu. Malamai sun ce khushu'i iri biyu ne, akwai khushu'i na zuciya, wato zuciyarka ta nutsu ta taru, ka dinga bin ma'anonin abin da kake karantawa a cikin sallah. Idan a tsaye kake, ai alƙur'ani kake karantawa, to ma'anoni da fassara na abin da ƙur'ani ya kunsa ya zama shine a ranka kashi kake fassarawa. Sannan ka yi ruku'u, ai girmama Allah kake su kama subhana rabbiyal azim. To wannan kalma da kake faɗa, tsarki ya tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala mai girma. To da tsarkin da girman da ganin girman Allah ya faɗo a ranka. In ka ɗago kace sami Allahu liman hamidahu rabbana lakal hamdu, ya Allah mahalicci na dukkan yabo ya tabbata a gare ka. Ma'anonin hakan su faɗo maka a rai, sai da har zaka gama sallah, tunda sallah gaba ɗayanta ayyuka ne da maganganu. Ayyukan suna nuna girman Allah, domin ka tsaya don Allah, ka yi ruku'u don Allah, ka ɗago don Allah, ka yi sujjada ga Allah. Sannan maganganun sun haɗa da karatun Ƙur'ani ne, da tasbihi, da tahlili, da takabiri, da addu'a. Da haka gama sallah girmama Allah ne, don haka sallah tauhidi ce tsantsa tsakanin bawa da Allah. To idan mutum ya tunano lahira, wanda hakan zai ƙara masa kusanci da Allah, ya tunano lahira da makomarsa, ya yi tunanin mutuwa, ya yi tunanin kabari, ya yi tunanin tashi, ya yi tunanin siraɗi, ya yi tunanin mizani, ya yi tunanin aljanna, ya yi tunanin wuta.
Wanda hakan zai sa ya ƙara nutsuwa a cikin sallah, in yayi hakan babu matsala. Amma ko da tunanin lahirar zaka in zai sa ka manta raka'a nawa kai, to kaga shi ma ba irin wasu wanda ake so ba. An fi so nutsuwar da za ta sa wacce ba za ta ɗauki hankalinka, ko tunanin lahirar kake ko tunanin duniyan kake, ba abin da zai ɗauke hankalinka gaba ɗaya baka san me kake yi a cikin sallah ba, sai dai ka ji ana sallama. To mutum ya tara hankalinsa, ko malamai sun ce da mutum ba zai taɓa yiwa yana sallah baya tunanin komai ba. To amma tunani biyu ne, akwai tunanin duniya, akwai tunanin lahira, akwai tunanin abin da ya wuce, akwai tunanin abin da ake ciki, akwai tunanin abin da zai zo. To zama tunaninka na lahira ne, sannan tunaninka na sallar da kake yi ne, sannan kana bin ma'anoni da fassara na abin da kake faɗa a cikin sallah ya kunsa na kabbara Allahu akbar. Me kake nufi da Allahu akbar? Ka ce Allah shine mafi girma, to wannan girman na Allah ya dasu a zuciyarka, ya dasu a ayyukanka, ya dasu a maganganunka, ya zama duk abin da za ka yi kana ganin girman Allah, kana girmama Allah a ciki. Kada ka yarda lahira da duniya su taho ma ka fifita duniya akan lahira. Kada ka yarda ka fifita san ranka akan nassosi da dalilai na shari'a. Kada ka yarda ka barar da lahira ka saboda duniya. Ka dinga tunano girman Allah da ƙaunar Allah da kuɗin rahamar Allah da tsoron azabar Allah.
Na'am. Har yanzu dai a cikin sha'anin sallah. Mai wannan tambayar yana cewa bayan mun kammala sallar isha'i a cikin jam'i, ma iya miƙewa mu yi shafa'i da wuturi shi ma a cikin jam'i, ko kuwa sai da azumi ne kawai ake yin haka?
To abin da aka fi so shafi'i da wutiri kowa ya nasa shi kaɗai, shine asali, kowa ya nasa shi kaɗai. Amma idan an yi a jam'i ba an mai da shi al'ada ko da yaushe ba, babu laifi. Domin ya tabbata Annabi sallallahu alaihi wasallama ya jagoranci wasu sahabbai ya yi shafi'i da wutiri, sannan kuma mafi yawa ya yi shi kaɗai, sannan kuma ya zo yana sallah shi kaɗai, Abdullahi dan Abbas ya bi shi, haka nan Abdullahi dan Mas'ud ya bi shi. Sannan kuma ya kai ziyara wata unguwa gidan wani sahabi da ya ce akwai wani cikowa na ruwa da ke hana shi zuwa masallaci, kuma ga idansa ya yi rauni, ya ce yana so manzo Allah ya zo gidansa ya sallah domin ya mai da gurin masallaci. Annabi sallallahu alaihi wasallam ka ziyara gurin, ya ce ina kake so ne maka sallar, ya nuna gurin. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tashi ya sallah raka'a biyu, sahabbai suka yi sau a baya suka bi shi sallah. Kaga ana ya jagorance su nafila. Sannan haka nan hadisin Bukhari da Muslim, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kai ziyara gidansu Anas, nan ma ya tashi ya sallah raka'a biyu suka bi shi. Wannan ya nuna kenan ana iya yin nafila jam'i da waɗannan dalilai da muka kawo guda biyar, dukkaninsu kuma ingantacce a cikin Bukhari da Muslim. To amma abin da aka fi so mutum ya dinga yin sallarsa ta nafila ta dare shi kaɗai. Da azumi kuma abin da yasa ake so a dinga a jam'i, na farko shine haka sahabbai Annabi sallallahu alaihi wasallam suka ci gaba da yi. Sannan na biyu kuma a cikin jam'i akwai ƙarfin zuciya, zuciyarka za ta yi ƙarfi, ba za ka yi kasala ba, shedan ba zai rinjaye ka ba, kai kaɗai ne. Saboda za ka waiwaya ka ga kowa a tsaye, sai zuciyarka ta ƙara ƙarfi. Amma abin da ya kamata in an yi sallar isha daga nan lokacin shafi'i da wutiri ya fara har zuwa lokacin da alfijir zai keto. Mutum yana iya yin wutirinsa a wannan tsakani, kamar da ya tabbata hadisi na Aisha a Bukhari da Muslim, ta ce a dukkan dare Annabi ya yi wutiri, wata ran a farko, wata ran a tsakiya, wata ran kuma a ƙarshe.
Na'am. Tambaya ta gaba ta ce malam mun kusa yin sauka a makarantar mu ta matan aure. Za mu iya yin kalanda mu raba wa mutane a ranar sauka?
To idan kalanda din babu hoto a jiki, ba hoton matan auren za ku zuba a jiki ku buga ku raba wa mutane ba, to da sauƙi. Amma bai halatta ku ɗebo hotunan matan mutane ku buga ku rarraba wa kowa ba. Wannan yana nufin kenan duk matar da take gurin za a ɗauki hotonta a saka kuma a yi ta yawo da hotuna a ba wa kowa da kowa. Kuma wannan ba daidai ba ne, ya saba wa musulunci a dinga ɗaukan hotunan matan aure ana yaɗawa tsakanin jama'a. Amma idan kalanda za ku yi ta sunaye da sauran waɗanda suka ci nasara a ciki da kuma wasu faɗakarwa a jiki, to wannan da sauƙi. Amma dai banda hotunan su matan auren da suka yi sauka, kada a buga hotunan su a yada.
Na'am. Mai tambaya ta gaba yana cewa malam yaya ake yin jana'izar jaririn da bai zo da rai ba?
Dangane ga yi wa ƙaramin yaro ko jariri sallah idan ya rasu, An samu hadisai kala biyu, akwai hadisin da ya nuna an wa ƙananan yara ɗin sallah, akwai kuma wanda ya nuna ba a yi ba. Daga ciki akwai hadisi wanda Abu Dauda ya ruwaito, Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da ɗansa Ibrahim ya rasu yana ɗan wata 18, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bai yi masa sallah ba. To amma kuma an shar'anta cewa ana yin sallah ɗin ga ƙananan yara ko da kwafari ne, matuƙar dai ya kai wata 4 an busa masa rai, to za a iya masa sallah. Saboda hadisin da ya zo cewa ana yin sallah akan wato ko da fari ne, sai a yi wa iyayensa addu'a ta gafara din da rahama, wanda Abu Dauda da Imam Nasa'i suka rawaito. Haka na hadisin na Aisha take cewa an zo wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da wani jariri daga cikin jariran mutanen Madina, sai annabi ya masa sallah. Sai na Aisha ta ce madalla da wannan jariri, wato tsuntsu daga cikin tsuntsayen gidan aljanna, bai taɓa aikata sabo ba, bai kuma riske shi ba. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ko dai wani wannan ya Aisha, Allah subhanahu wa ta'ala ya halicci aljanna, ya kuma halicci waɗanda za su shiga, kuma ya halicce su tun suna da san iyayensu. Haka ya halicci wuta, ya halitta mata masu shigarta tun suna da san iyayensu. Imam Muslim ya rawaito wannan. Da haka Imam Nawawi yake cewa waɗanda aka gamsu da su cikin malamai sun haɗu akan cewa wanda ya mutu daga cikin ƙananan yara na musulmi ɗan aljanna ne, kuma za a tashi cikin kafara wato kulawa ta Annabi Ibrahim har sai alkiyama ta tashi, sannan a mai da su zuwa ga iyayensu. Haka tun da ne za a tashe shi ranar alkiyama, to da haka ake so in dai yaro ya yi motsi ko da a ciki ne sai aka yi farinsa ko aka haife shi babu rai, to lalle a yi masa abubuwa guda biyu: a sa masa suna, sannan kuma an so a yi masa sallah. A sa masa suna kuma an so a yi masa sallah, saboda zai tashi da sunan, kai ya tashi ranar alkiyama ba shi da suna. Tunda duk wanda aka busa masa rai ya mutu sai an tashe shi, sabanin wanda ba a riga an busa masa rai ba. Amma matuƙar an busa masa rai ya yi motsi ko da na sakan ɗaya ne ya mutu, to sai an tashe shi ranar alkiyama. To da Allah ta'ala ya rantsuwa, Allahu la ilaha illa huwa la yajma annakum ila yawmil qiyamati la rayba fi. Qul wa rabbi la tub'asunna, kowa sai an tashe shi, ba wanda ba za a tasa ba. Saboda haka shi yasa tunda za a tashe shi kaga sai a sa masa suna, sannan kuma an so a yi mallaka kafani a je a yi masa sallah.
Masha Allah. Mai tambaya ta gaba ta ce, malam, me hukuncin fita ba izini da mata suke yi idan za su yi yaji?
To ai yaji, kaji yaji dama an bata mata rai ne kenan, to ya za ta nemi izini wacce aka bata mata rai? To abin da ya kamata dai a yi haƙuri, mata su dinga haƙuri, maza su dinga yin haƙuri suna riƙe matansu da amana, ko mata su dinga yin haƙuri suna zama a gidan mijinsu, domin zamanki a gidan mijinki zama ne na ibada. Duk minti ɗaya da zaki ko duk sakan ɗaya da zaki a gidan miji lada ake rubuta miki, domin zama ne na Allah, zama ne na musulunci, zama ne na sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Daga kake ɗauka zaman ki a gidan miji zaman banza ne ko zama ne na rashin aikin yi ko kaza. A gidan aure mace tana zaune a gidan aure a cikin lada take har ƙarshen rayuwarta. To da ba a san ta fita sai da dalili, kuma dalili daga ciki dama duk fitar da mace za ta nemi izinin mijinta. To amma shi yaji kamar da aka kira shi ko barkono ne ko na attarugu ne ko na waye, to an san dama dai rai ne ya ɓaci. Tunda rai ne ya ɓaci dama to gida za ta je ta kai kara, dan za ta nemi izinin miji. Ba wai muna cewa je a yajin bane, amma dai yaji dama abu ne mara da ya nuna cewa rai ya ɓaci kuma za ta kai kara ne gidansu. To kaga wannan in dai gidansu za ta wuce kai tsaye ta je ta gaya mahaifinta cewa ga abin da ya faru don a kirawo shi a yi musu sulhu, to kaga wannan da sauƙi ne, ba a ce ta tafi wani guri ko ta zauna tana ta kunsa wa kanta bakin ciki har kuma ciwo ya je ya kama ta ba a san halin da take ciki ba. Kuma ya kamata ga iyaye, idan ƴarka ta kawo ƙara, kada ka gasgata ta, ka karyata ta, ka yi bincike, ka kafa kwamiti su je su yi ma bincike. Don wata ran wata in ka ga mace, duk da haƙurin nan na mata, in ka ga har an kai ta bango ta taho, to akwai abin ya mata yawa. To kaka ce maza ki koma, ko maza ku daure mata kayan ta koma, in na ƙara ganin kin fito, to baka san me kila me mijin ya mata ba ko me yake damunta ba. Tana zuwa a yi marhaban da ita, a yi lale da ita, a zauna, me ya faru wance, Ke da kike da haƙuri, ke da aka san ki da juriya, ke da aka san ki da biyayya ga mijinki da son zaman lafiya, ba ki san zaman ibada kike yi ba. A lallashe ta, to amma me ya faru? Kaza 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 ne ya faru. To sai a lallashe ta, a fara ba ta haƙuri, sannan ce kuma za a bincika. Idan aka je aka tabbatar lalle mijin nan ya zalunce ta, ya kamata a yi man nasiha. Domin rashin shiga cikin harkokin ƴaƴa da iyaye ba sa yi, wajen ka nuna shi dattijo, shi dattijo ne, don haka ba zai saurari ƴarsa ba, ba zai saurari damuwarta ba. Ka danne ka ba ta haƙuri, ka kuma ƙarfafa mata zuciya ta dinga juriya.
Wata ma sai a ce ai ko ɗaki ba bata ta shiga ba.
To ka gani, to ai wannan ba daidai ba ne. Domin wannan zai iya sa idan kunsa mata bakin ciki ake, ana cutar ta, ana zaluntar ta, kuma abin ya yawa ta kasa juriya da haƙuri, ta zo ka kore ta, ta zo ka kore ta, ta zo ka kore ta. To gaba fa shedan zai iya suranta mata cewa ma in ta fita ta yi duniya, kan ma ta zo wurin ɗan uwa ko dangin kowa. Amma in aka bincika aka ga cewa eh ita ce mai gaskiya, to sai a yi wa mijin nasiha. Idan an tabbata ita ce mara gaskiya, a yi mata nasiha. Ba wai ka goyi bayan ƴarka duk abin da ta zo da shi gaskiya ba ne, a'a, ka je bincika, kuma ka kai ka ba ta haƙuri, kuma ka ƙarfafa mata zaman aure, kuma ka ƙarfafa mata haƙuri a gidan miji. Amma lalle a dinga sauraron waɗanda suka kawo ƙara da damuwa, domin ba a san irin damuwar ina ta kai ba, wani irin zurfi ta ba, ko ba a san wani irin juriya ta a baya ba. A ba ta haƙuri, a ƙarfafa mata zuciya, a saurare ta. In ba ta da gaskiya, a yi mata nasiha. In kuma ita ake zalunta, to lalle a tsaya a karɓo mata haƙƙinta, domin ka aje a sa ta haɗi zuciya ta mutu.
Na'am. Akramakallah, wannan kuma yana cewa ne akwai dabinan da na ji kana cewa ana cin sa maganin sihiri. Yace to dole sai irin sa ko ku a iya cin kowanne?
To hadisi ya tabbata, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce wanda ya kalacin safe ko ya karin kumallo da dabino ajiwa guda bakwai, kuma wata ruwayan na Madina, Allah zai kare shi daga abu biyu, zai kare shi daga sammu, wato guba kenan, da kuma sihiri. To amma malamai sun ce dabinon koda ba ajuwa ba, in dai ba a samu ajuwa ba kenan, sai aka samu wani dabinon ba ajuwa ba, to shi ma zai iya tsayawa a matsayin ajuwa din. Suka ce insha Allah. Kaga kenan asali dai a nemi wancan din. Kuma ko yanzu ka je siyan dabino zaka ga wanda ya fi kowanne tsada shine wannan wanda annabi ya nassanta, shi ya fi tsada a cikin nau'ukan dabino. To kaga ashe kenan shi ya kamata a fara neman, ba a same shi ba kuma sai a nemi wani kala.
Sai mai tambayar cewa meye matsayin irin mutanen nan waɗanda daga ɗan wani abu ya haɗa ku sai su mai da shi gaba?
To mutane iri-iri ne dangane ga ɗaukan fushi ko sakkowa. Akwai mai saurin fushi, mai saurin sakkowa. Akwai mai nisan fushi, akwai mai nisan sakkowa. Akwai mai saurin fushi, mai nisan sakkowa. Akwai mai nisan fushi, mai saurin sakkowa. Haka Allah ya halicci mutane. Wani yana da riƙe abu a ransa, saboda haka za a yi ma abu ɗan kaɗan amma sai ya riƙe shi ya ta nita har ya ɗau tsawon lokaci bai manta ba, kuma ya sa abun a ransa. Haka zuciyarsa take, mai saurin ɗaukan wato fushi ne da kuma biyar da abubuwa da yawa kai. Abin da ya kamata dai mutum ya bi nasihar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya cewa la taghdab. La taghdab yana nufin kada ka dinga hukunci cikin fushi, kada kuma ka mai da fushi ya zama shine al'adarka, kada kuma ka bari fushi ya rinjaye ka, kada ka bari kuma fushi ya zama shine kake mu'amala da shi da mutane, domin ko da yaushe za ka zama ba abin soyayya ba abin so ba ga mutane. Kuma ya kamata mutum ya wanke zuciyarsa fes, ya daina kulla mutane, ya daina kulli, domin kulli a zuciya yakan sa ka cikin ciwo ma wata rana har ya zama ajalinka. Shi sa Allah ta'ala ya koya mana mu ce wallazina ja'u min ba'di yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina allazina sabaquna bil imani wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladzina amanu. Kada ka sanya mana kulli a zuciyarmu dangane ga waɗanda suke da imani wanda suka gabace mu. Sannan akwai wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce dan aljanna zai shigo, sai ga wani sahabi ya shigo. Gobe ma annabi ya ce dan aljanna zai shigo, sai ga wannan sahabin ya dawo. Jibi ma annabi ya ce dan aljanna zai shigo, sai ga shi dai shine ya dawo. Sai sahabbai suka yi kwaɗayin ina ma su ne suka samu wannan lasisi da certificate har sau uku na aljanna. Wani sahabi bi shi gida don ya ga Sallah yake da yawa, ko karatun Qur'ani yake yi da yawa, ko azumi yake da yawa? Me wannan sahabi yake har ya samu wannan lambar girma haka? A ƙarshe dai ya gano ba wani sallah yake da yawa ta nafila ko a waye ba, abin da yake kawai shine ya mai da hankali wajen tsaftace zuciyarsa, baya kwana yana jin haushin kowa, baya kullatar kowa a ransa, baya yi da ninkufurci, ba shi kuma da riko. Da wannan ya samu wannan daraja. Da haka sahabin yake cewa to lalle wannan abin yana da sauƙi amma yana da wahala. Mutum zai iya haddace Qur'ani, ya kwana yana sallah, ya kwana yana nafila, yana zikiri, yana tasbihi, amma kuma sai kaga ya kullace wani a ransa, ya kuma wato zama mai nan kufurci, mai mugun nufi ga wasu. Wanda yake wannan abin ba ƙaramin daraja zai ba mutum ba idan ya wanke zuciyarsa fes. Haka mu dinga haƙuri, muna jurewa, muna ɗaukan komai ba komai ba ne, domin duniya ma guda nawa ce, shi gaba ɗaya mu tattaruwa za mu batta mu tafi wajen Allah.
Na'am. Wannan kuma akan makalla yana cewa ne ana neman a cinye musu filinsu, yake buƙatar dan Allah a taya su da addu'a.
To za mu taya ku da addu'a, amma ku ɗauki mataki na shari'a. Inda kun tabbatar har ga Allah wannan filin naku ne, kuna da shaida, kuna da dalili, to ya kamata a taimaka muku. Ko da irin lauyoyi na masu zaman kansu wanda suke kafa ƙungiya domin taimakawa talakawa da masu ƙaramin ƙarfi, wanda wasu manya suke amfani da ƙarfinsu ko mulkinsu ko kuɗinsu su danne musu haƙƙinsu, to lalle sai ƙoƙari su taimaka irin wannan. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce unsur akaka zaliman aw mazluman, ka taimaka wa ɗan uwanka idan yayi zalunci, kuma ka taimaka ɗan uwanka idan za a zalunce shi. Sai sahabbai suka ce ya Rasulullah, mun san yadda za mu taimakawa wanda aka zalunta, amma shi azzalumin ta yaya za mu taimake shi? Yace ku hana shi yayi zaluncin, ku tare shi, ku karɓo haƙƙin jama'a da ke hannunsa ku mayar musu. In kuka haka kun taimake shi domin kun rage masa alhaki da nauyi. Sannan magana fili da ƙasa da gona abu ne mai hatsari, abin da ba naka ba kamar da shi naka. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda ya zalunci wani, wato filinsa ko gonarsa ko feginsa, gwargwadon taki ɗaya, sai an kwakule ƙasa bakwai ranar alkiyama an ɗora masa aka. Haka nan kuma yake cewa duk wanda ya canza iyakar ƙasa, wato iyakar gona da gona ko ta fili da fili, ya shiga na wani ko ya cinye na wani, Allah ya tsine masa albarka. To saboda haka kaga ashe kenan abu ne mai hatsari mutum ya cinye gidan wani ko ya cinye gonar wani ko ya cinye filin wani, yana sane ya tabbatar ba nasa ba ne. Ka yi amfani da ƙarfin mulkinka ko da ƙarfin iliminka ko da ƙarfin kuɗinka ko da ƙarfin faɗa-ajinka ka dannewa mai ƙaramin ƙarfi haƙƙinsa. Akwai hatsari babba a lahirar mutum ranar alkiyama. Kuma ya kamata waɗanda duk suke da dama da za su hana wani ya zalunci wani ya ƙwace musu haƙƙinsu, musamman na magada, to mutum ya yi taka tsantsan da wannan. Kada ka kuskura ka je lahira ranar alkiyama akwai haƙƙin marayu a kanka, domin tun kafin ka je lahira Allah bai ɓoye maka komai ba, ya gaya maka wanda ya ci haƙƙin marayu wuta balbal ya ci. Innal ladzina ya'kuluna amwalal yatama zulman innama ya'kuluna fi butunihim nara. Karar Allah ya fito ya ce ka ci wuta balbal, kuma sai ka yi aman abin da ka ci ranar alkiyama. So da aka mu kiyaye kanmu daga haƙƙin wasu, mu yi ƙoƙari mu fita daga duniyar nan lafiya.
Na'am, to malam Allah ya saka da alkhairi, da fatan kuma masu sauraro ana amfani da dukkan abubuwan da ake saurara. Yanzu kam a madadin dukkan wanda ya tallafa shirin ya zo muku, sai wanda ya ɗauki nauyin kawo muku shirin, Sanata Muhammad Danjuma Goje, Abubakar Yahaya da Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa muke fatan.
متقدم رغم القيود ورائد رغم الصخور. اصبر فإنك يا أسير شمس تدور لها الزهور. متقدم رغم القيود ورائد رغم الصخور. أنت الأبي وأنت في زمن العمالة كالسعير. أنت الهمام تقود في سجن الخيانات الصقور. أنت الأبي وأنت في زمن العمالة كالسعير. أنت الهمام تقود في سجن الخيانات الصقور. أدري بأنك متعب لكنك الليث الهصور. أدري بأنك منهك لكنك الأمل الكبير. أدري بأنك واهن لكنك البدر المنير. أدري بأنك واثق أن النهاية للصبور. أدري بأنك واهن لكنك البدر المنير. أدري.